Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa, idan kina neman mijin aure, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure da yardar Allah. Haka zalika ke ma bazawara, idan kina neman mijin aure, albishirinki, ga sirrin samun miji da yardar Allah. Dukkan mace budurwa ko bazawara, in dai kina so Allah ya miki farin jini na manema ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa, in dai kina so Allah ya miki farin jini na manema, ki amfani da wannan sirrin. Dukkan mace bazawara, in dai kina so Allah ya miki farin jini na manema, ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in mace budurwa ko mace bazawara ba ki yi shi ba, amma in dai kin yi shi, to za ki sami miji da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. In dai mace budurwa ce ke ko mace bazawara ce ke, kina so za ki yi aure amma kuma ba ki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Idan ma bazawara ne ke, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure in sha Allahu ta'ala. Saboda wata mace budurwar za ka ga samari basa zuwa wajenta kwata-kwata, za ka ga manema basa zuwa wajenta kwata-kwata. Wata budurwar kuma za ka ga a'a, samarin suna ta zuwa, maneman suna ta zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai turo iyayensa wajen iyayenki domin a ga an ƙulla magana. To ki amfani da wannan sirrin bi iznillahi ta'ala, in dai mijin aure ne sai kin zaɓa, sai kin darje in sha Allahu ta'ala. Haka zalika wata bazawarar ma za ka ga zaurawan basa zuwa, maneman basa zuwa. Watan kuma ka ga a'a, zaurawan suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma an rasa samun wanda zai aiko iyayensa wajen iyayenki domin a ƙulla magana. Ki amfani da wannan sirrin, za ki sha mamaki da yardar Allah. Wannan mujarrabin sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. In dai mace budurwa kina neman mijin aure, ki wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. In dai mace bazawara kina neman mijin aure, ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu. Kuma wannan sirrin mace budurwa za ki iya yi, mace bazawara za ki iya yi. Uba, idan kana da 'ya'yarka ba ta samu miji ba, za ka iya yi mata. Uwa, in kina da 'ya'yarki ba ta samu miji ba, za ki iya yi mata. Kuma idan budurwa ba za ki iya yi ba, ko bazawara ba za ki iya yi ba, ko uban yarinya ba za ka yi wa 'yarka ba, ko uwar yarinya ba za ki yi wa 'yarki ba, to in sha Allah mutum yana da damar da zai iya sawa a masa in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin ana yin sa ne da daddare. Idan mace budurwa za ki wannan sirrin ko bazawara, to za ki bari sai ƙarfe 1 dare ya yi. Idan ƙarfe 1 dare ne ya, sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin tashi kin yi alwalan nan, to za ki zo za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Fajri. Raka'a ta biyun ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Fajri.
Bayan kin yi sallama sai ki yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. Bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa duk sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin. Wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo mun miji na gari, Allah ka ɓullo mun da manemi na gari, Allah ka bani miji na gari, Allah ka kawo mun miji na ƙwarai. Ko kuma mace budurwa ko bazawara sai ki wuridin wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib 1111. To za ki yi shi ne haka kullum tsawon kwana 9. Kullum tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo zakaru guda uku manya sai ki zo sai ki yanka sai ki gasa sai ki rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin in dai kin yi shi to bi iznillahi ta'ala za ki ga yadda Allah zai miki farin jini na manema. Kuma in sha Allah wannan sirri in dai kin yi shi mijin aure ma sai kin zaɓa sai kin darje da yardar Allah. Wannan sirri in dai kin yi shi mijin aure sai kin zaɓa sai kin darje da yardar Allah. To 'yan uwa muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan kuma kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Irin mutane da suke irin Nijar, Libya, Chad, Burkina Faso, Togo, Algeria, Mali, Gabon, Sudan da dai sauransu. Da ma nan gida Najeriya duka muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Bisalam.